Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu yi wani magana exclusive tsakanin Qibla FM da kuma kakanmu, malami malamai, wanda ya kiran shi Sheikh wato Aji Umar Ibrahim. Wato shine Chief Imam na Ahlu Sunna wal Jama'a ƙasar Ghana gaba ɗai, sannan kuma cikin Ghana da wajen Ghana, Africa da wajen Ghana, ana respecting shi as a senior scholar. Mutum ne da yake ya spend many years cikin fieldin da'wa, kuma ya daɗe cikin, kuma yana serve tun farko nan da yake har wa yau da Allah ya bashi yawancin shekaru yana cikin aiki. Ba da bata lokaci ba, za mu mishi sallama na musulunci, na ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Imam.
Alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Imam, muna fata da kai da iyali kuna nan lafiya.
Na'am.
Muna fata da kai da iyali kuna lafiya, Imam.
Lafiya lau, mun gode, mun gode.
Alhamdulillah, Imam, Allah ya kara maka lafiya da yawancin rai da imani.
Na gode.
Imam, tambaya na farko da muke so mu maka, a matsayinka shugaba na Ahli Sunna wal Jama'a Ghana gaba ɗai, wato kayi idima ma addinin musulunci.
Na'am.
Yau kuma aka zo ana kidaya manya cikin Ghana, kana cikin waɗanda za a lissafa wurin ilimi da kuma yawan shekaru. Amma mun san kaman komin dadewar mutum da akwai ranar da za ka koma ga Allah Azza wa Jal. Wannan yana kan kowa. To irin hidiman da kuka yi na Ahli Sunna wal Jama'a da kuma addinin musulunci kenan, wato koyarwar manzala sallallahu alaihi wasallam. Menene current state na Ahli Sunna wal Jama'a musulunci Ghana da kuma kan koyarwar Rasulullah na Ghana? In aka tambaye ka ina abin yake a tun da kuka soma hidiman, ya zaka aje wannan magana, Imam?
Ana nufin da'awar da muke yi?
Da'awan da kuke yi, Ahli Sunna wal Jama'a.
Eh, kana nufin.
Ya je gaba ne ko dai ya koma baya, hidiman da kuke yi daga Ghana?
Aiwa. Babu shakka da'awar Ahlus Sunna wal Jama'a ina sama ƙwarai da gaske. Jama'a sun fahimci da dai akwai rikici, amma yanzu fahimci domin wayanda ma ba da can muke suke jayayya da mu, wai sunan mu Wahabiyawa, mu ba Ahlus Sunna ba ne. Yau sun dawo daga wannan rakiya. Yau suna gwadawa mu duka Ahlus Sunna ne. Wanda ke gwadawa kamar yanzu an fahimci banda sunna ba wani aƙida na gaskiya da ya fi sunnan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma inda ciwon yake ne, su yan sunnan wanda suka rungumi sunnan su ne ke da damuwa yanzu. Ma'anansa shine kamar abin da ya auku Najeriya.
Qibla FM.
Ai sunna ne aka samu Boko Haram. Su yan sunnan ne aka samu Boko Haram. To daga Boko Haram yau wajen shekara 10, yau gashi ana kashe su suna kashewa. Da sunan cewa wai ana jihadi. To wannan abubuwan in ka je ka dawo, ma'anansa su waɗanda ke rayawa suna sunnan, suna mai da sunnan kamar wani gadon gidansu. Sai na suna da ra'ayi, suna son ra'ayin sunan shi ne za a yi aiki da shi, ba amfanin al'umma baki ɗaya ba. Kamar wanda ke samun mu yau cikin mu a nan Ghana. Shi ɗan uwa abin da yake nufi shi ne sai a ce da yana kusa, idan yau ni ba ni nan, ya zama shi ne farko wanda zai zama shugaba. To amma sha'aninsa da al'adansa bai cancanci ba.
Kana fahimta na?
Muna jin ka on Qibla FM da kyau, Imam.
Na?
Muna ji da kyau, clear.
Kana ji?
Muna ji, na bismillah, Imam.
Thank you. Sai kamin Sheikh ya rasu, Sheikh Tawfiq.
Na'am.
Allah ji kansa.
Amin ya Allah.
Allah ya rahamshe shi.
Amin ya Allah.
Allah sa ya huta.
Amin ya Allah.
To Sheikh Tawfiq shine limamin Ahlus Sunna daga Ashanti Region. To da Sheikh ya rasu, Allah ji kansa, sai aka zaba muna Sheikh shi Kamil da Sheikh wannan namu, yani akwai dai shi aka zaba, sai muka karbe shi, shine limamin Ashanti Region.
Na'am.
To, muna nan muna dai sha'ani tare. Sai ya ce yana son in ba shi izini ya je regions ya karbi arziki, mu zo mu yi mu karkare aikin center da muke ginawa. Ya ce, a in ka iya ba laifi, wannan ai alheri ne. Ya ce ya iya. Ya ce to shi kenan. Je ka. Sai ce da ni amma motansa ba zai iya aikin ba. In ba shi motan ofis. Ya aka rubuta Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya ce ga mota. Wannan lokacin nan 2018 kenan fa. To 2018 nan da ya je ya karkarbi kuɗaɗe region region, ya zo ya ban labari, nan an ba da kaza, nan an ba da kaza, nan an ba da kaza. To ina kuɗi? Wai ya kawo. To 2019 ya je hakan kuma ya karba, ya karba, ya karba, ya zo ban labari, ina kuɗi? Wai ya kawo. Shekara 2 kenan na jayayya da shi. Shekara na uku, 2020, na ce ya ce ya je ya karɓi kuɗaɗe, ya samu wannan tafiyar nasa tijaratu ma Allah, wai tijara da Allah. Wa tijaratu ma Allah ɗin nan da ya karɓa, ina kuɗin? Shekara 3, wai ya kawo. Nace to yanzu abin da nake gani ne a yi takarda a bashi, ko ya zo ya kawo arzikin da ya karba na al'umma da sunan al'umma, ko kuwa ya kasance shi bai cancanci ba ya zama shugaba a cikin sunna. Su kuma ba su ba shi takardan ba, amma sun ba shi labari wai na yi fushi na ga abin da nake faɗi. To a nan ne ya ɗauko su Abdulrazak da gairinsu suka zo wai abin haƙuri a je a shirya kuɗin a kawo. Nake shi kenan guje. To da suka tafi wurin wata ɗaya sai aka sake kira na, wai da dai zan yi haƙuri a ɗauki kuɗin a yi fiyo wata, a gina rijiya, a yi ruwan na saisuwa. Nace ne to in dai abin da ku ya ku da ku je ku yi, ni na gaji, domin abin da nake gani dai ba ku son ku kawo kuɗin a yi aikin Allah da shi. To, bai jima ba kuma suka sake kira na, wai sun ga kaman arzikin su haya wuri da za su gina rijiya yi wannan aikin ba zai yi ba. Shi yasa amma an samu ɗan uwa da ya ce zai ka ba da kuɗin a je a deposit Tipas Rock. Tipas Rock nan na center ne ya muna aiki. Nace a'a, ai mun samu wanga buƙatar mu ya biya. Nace a'a, maza maza a je a biya, ya so a samu wannan motan ya muna aiki, mu biya bashi, mu ci gaba da aiki. Ina nan suka kawo mota. Nace to, wannan ba ƙaramin nasara ba ne, mun gode ƙwarai, amma ku je da motan a ofis, a center, sallama takardunan da komai da motan. Ya so mu zo mu zauna mu yi shawara ina za motan zai aiki, su waye za su kula da motan. To da suka fita daga nan wuri na, suka ƙi zuwa da motan ofis.
Kibla FM.
Suka wuce da mota. Na tambaya aka ce ai ba su kawo motan ba. A to, na kira shi na tambaye shi, nace to mai gida, wai ba ka kai motan ba? Wai eh, su sun dace da shi da limaman na regions za ka karɓi kuɗi daga wurinsu, wai sun dace kar a kawo motan ofis. Amma su za su kula da motan wajen ofis, duk abin da ke akwai mun ji. A'a, ya yi haka nan, bai haka nan ne, haka za su yi. Gaskiya ni kuma ban son jayayya a ji mu waje. Ce to shi kenan. 2021, 2022, 2023, 2024, har muka kai 5. To a cikin wannan lokacin da motar na wurin suna aiki da shi, sai suka aiko min da 10,000 Ghana cedi. Nace na meye wannan? Wai an ce da a bani. Da to ni dai ban san ko meye ake nufi ba. Ai ƙoƙari zuwa ban labarin ne. Dan motar da na bayar ne ko kuwa a meye kuɗin meye shi wannan? Ko da ke kuɗin ne suna wurin na ce to. Shiru, ban ji komai ba. Daga baya, bayan sun riƙe mota, sun riƙe komai da komai, wai za su zo cikin ofis don su yi wani meeting. Nace kar su zo. Matukan arziki na ofis sun ki kawowa a yi aikin Allah da shi, sun mai da shi nasu. To cewa su zo ofis suna meeting wurin, suna wurawa kuna son su rufe abin da ɓarnan da suka yi kar a gane. Ake kar ku zo, ban bukatan ku. Wai ai ofishin na mu duka ne, sun zo. To ku zo. Da suka zo na bari aka kore su, wanda sai suka kore su. Wanda polisai suka kore su shi ne dalilin a ce da ni court. Za ka kai ni court, muna kai kawo, kai kawo, Judge Tanko shi ya je ya ce da ni, "Ya Umar?" Na ce na'am. "Ina ganin ka yi haƙuri a fidda zancen." Na ce a ai kwaɗa ma ni an kai ni ya yi. Kamar wanda ke ya ja ragon layya ya je ya kai mayanka. Ai rago ya bai da magana. Sai abin da aka yi da shi. To ni an kai ni ne. To sai zo ya fidda zancen, aka bar shi wurin polisai. Shi ne National Security. Su National Security ne su ma suka saura mu da su dai jayayya ne, sun kasa zancen. To inda rikicin yake shi ne, shi bayan ya fahimci Sai ga limaman wai su zaɓe shi zama shi ne na farko, ba na biyu ba kamar da da aiki. To wannan suka ce wasu sun zaɓe shi. Suka zo suka ban labari, na ce a matukan shi dai da irin wanga hali zai zama shugaba cikin Ahlus Sunna, sai dai ko bayan raina ne. Sai kuma wani iko kuma da yake niyan zai bari a yi, wannan kuma wani abu ne daban.
Masha Allah, Imam, mun dawo. Imam, kana ba mu bayani, ka ce she shi Sheikh Kamil she je ga wasu malamai na region, she ce su nada shi shine number one. Number one na kamar shine first vice chairman kenan na Ahlu Sunna national kenan kudiya.
Hello?
Na'am, Imam, ana ji mu?
Ya, ina ji, ina, na'am.
Na'am, kana ba mu labari, she ka ce shi Sheikh Kamil, she ka ce bayan ya kai ka kotu, sai ya je ya tattara maluma ya ce su zaɓe shi shine shugaba, haka aka yi?
Eh, wai a zaɓe shi shine. To bari zan koma da kai baya kaɗan.
Very good.
Ana ji na?
Muna ji, Imam.
Hello?
Muna jin kai, Imam. Muna ji.
Eh, shi ya nema daga wurina cewa yana son, domin da Abdul Nasir shi ne na'ibina, shi ne deputy na. To da ya rasu ba mu sa wani ba. Sai shi ya zo, shi Kamil ya zo wurina, ya ce in ba shi izini ya kira limamai, ya so a samu first deputy da second deputy a Kumasi, a gidansa, a makarantarsa. Ya ce me zai hana? Ya je sai ya tattara su. To shi wanda muka ce first nan, Munir, shi wannan Accra nan da yake, ya je wurin taron ne. Sai shi ya contest da shi da shi Kamil. To, a wurin Kamilin wurin ne aka zabi shi Munirin, wanda fito daga Accra nan first, sai aka zabi shi Kamil second. To wannan ne ashe bai masa daɗi ba. To cikin wannan ne ya kai da ya zo, aka samu mota, ya samu kan limaman, sai ya ce a zaɓe shi ya zama shi ne na farko. To wannan zaɓen da aka zaɓe shi ya zama na farkon da wajen center ne, ba da sani, ba da yadda mu ba ne, ba da sanin mu ba ne. Wannan tsakankanin su ne. Da suka zaɓe shi suka zo wai su ban labari, ya ce a ni ba zan karɓe shi ko second ma yanzu ban karɓansa, balle first. Ku je ku bani wuri. To haka muke ciki har ya zo ya kai yanzu ya kamata a force na a yi abin da aka ga dama. Na'am.
Imam, ka ce ya kamata force ka a yi abin da aka ga dama, kamar me su wa ke force ka, me suke son ka yi yanzu?
Eh, to, ya mai da abin politics ai. Yanzu ya je ga polisai da shugabannin na politics, kamar shi malamin NDC ne, su ne manya, ila a sa polisai, ya police ya zo ce gwada mana wanda zai ba mu sallah. Ya yi haka nan.
Ha, ba hannun police cikin sha'anin addinin musulunci. Babu.
To wai ya ba da sallah, so ya ba da sallah sai mai zo.
Kafin mu kai wurin abin da yake ya faru ranar Idi da Imam, wato tafiyan Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana, menene dokokin da kuke aiki da shi? Shin kuna da wani constitution ne ko dai a Kur'ani da Sunna ne kawai kuke bi kai ku yi zaɓe, ku yi sakiya? Ya kuke da tsarin?
Eh, constitution nan
Na'am.
an sassake shi, mun gaji da shi. Constitution nan inda suka yi shi, yani su ke da authority, su limaman, ba ni ba. Domin cewa a zaɓe su zaɓe shi ba da izini na ba, kuma suna ganin kuma tunda sun zaɓe shi, shi ya kamata. To nan ne Nike cewa suna nema ne a tilasta ni in bi ra'ayinsu. Domin an kawo mai mutane su Bala Lau daga Najeriya, da Abdul mai rasuwa daga Togo, da Larabawa na Saudiya, da wasu Larabawa na Egypt, duka sun zo wurina. Nake wannan ni ban yarda da shi ba. Akan haka nan ba yanda za a yi in yarda da shi. To akan haka nan sai ya kasance shi ne dalilin kaga yau ana bina da ko ta ina. Na.
Imam, wato Da aka yi wannan sakiyan, yanzu abin ya zama an doki bangare, wasu cikin WhatsApp group ma wasu sai su ce suna bangaren wani, wasu su ce suna bangaren wani.
Hello?
To amma abin kuma Musulunci ne ya kamata yana gaba. Ya za a yi yanzu a solve wannan issue ga? Shin an ya zama abu daya kuma me ya kamata ya faru sannan ku unite as one body again?
Eh, Alhaji.
Na'am, Imam.
Abin da ke akwai, shi ya kamata ya fahimci cewa Musulunci ba mai baka girma a cikin Musulunci sai Allah. Sai jama'an sun yarda da aikinka da abin da kake ciki. Domin ka lura, tun da yake sai bakunci limaman, shi niyyarsa su zabe shi shine farko, sai ga shi ikon Allah sai aka zabe shi ne na biyu. A gidansa fa. To cewa yau su dawo su zabe shi ya zo shi ne na farko, ba na Allah ba ne. Na Allah shi ne wanda suka yi na farkon nan. Lokacin da ba mota, ba wani kuɗi kan hannunsa, ba wani dalili, sai suka zabe shi. Inda su daga farko sun zabe shi shi ne farko, da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ke gwadawa kamar yanzu shi ya fahimci kansa cewa abin da su limaman da shi duka abin da suka yi, sun yi kuskure. Domin su ne limaman Ahli Sunna. Sai Allah yake ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum.
Gaskiya ne.
Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi in saɓani ko menene, farudduhu ila Allah war rasul. Ku je me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Sai ya kasance ku da kuke limamai, ku da kuke ce ku ne za ku shirya da al'umma, sai kuka ki maganan Allah, kuka je wai kuna je a je wurin kafurai su shiryar da mu. Akan haka nan sai aka ga kamar inda ganin suka yi kuskure, su dawo su tuba ga Allah. Ya so mu zauna mu sasanta. To yanzu shi dan janga sun ce wai suna zuwa wuri na, ce ko sun zo, ya kamata abubuwan da muke nawa wurin su su tabbatar, domin Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. To wannan inda muka kai kenan. Shi da iko Allah akwai nasara, an shirya.
Allah ya sa, Allah ya sa. Imam, za mu je kan wani magana kuma daban kamar minti 10 haka, sannan mu barka huta, ya so zuwa gaba kuma mu dawo mu ci gaba. Imam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so da yawa ana samun mutane in suka ji dadin wani malami sai su ce malam kaza ya yi kama da Rasulullah. Wani lokaci ma ce duba goshin shi, goshin shi ya yi kama da na Rasulullah. Wani lokaci a ce duba yanda yake zama daidai daidai irin na Rasulullah. Wato ana kwatanta malami da Rasulullah. Nan nake so yi maka tambaya, shin a matsayin musulmi ya dace mutum ka duba siffan wani da yake malamin zamanin nan ka ce malamin ga ya kama da Rasulullah, ko da goshin shi ne ko kunnin shi ko hancin shi ne, daidai ne ko dai ba daidai ba ne mai?
Ba daidai ba ne so 100,000, ba daidai ba. Me ake nufi da haka?
Abin da ke akwai, ko da wani lokaci muna ƙoƙari ne mu tunzura mutum ya je ya faɗa cikin rami a binne shi. Yaya kai ka san Annabi Muhammad, banda siffa da ake gwadawa na Annabi Muhammad, ina ka gan shi har kake cewa wani ya yi kama da shi, har kana son ka nuna kamar shi wannan ɗin ma ya kusa zama a mishi wahayi? Ba wannan zance ba taɓa yi ba, ko annaba su yi. A ce ko da Kirista ya ce akwai cikin fadawansa ko cikin pastors wani ya kama da Annabi Isa, ya wuya.
Gaskiya ne.
Sam wannan duka wani abu ne na fita kan hanya, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Ina ɗan wana mu duka mu dace kamar wannan tunzurawa ne ya sa mutum ya ga kansa kamar shi wani abu ne. Abin da muke nufi da sunan Annabi Muhammad duka shine a tashi a yi aiki, a nemi arziki, a yi aikin addini, a ɗaukaka addini, a rabu da kashe-kashe da zage-zage da tunzura wani, wani ga kansa kamar shi wani abu ne. La, kai ba kowa ba ne, kamar ka kamar kowa. Dan wani abin da na gani kenan.
Wato Imam, shi kaga abin da ni kuma na lura ne, in aka ce wani ya yi kama da Annabi, kamar yanzu haka an kira sunan nake wasu malumma sun kai huɗu ko biyar. To yanzu ni na doki hoto tunan malumman nan, Sheikh Ibrahim Niass na aji, na doko Sheikh Dahiru Bauchi na aji, na doko Sheikh kaza na aji, dukkan su ma ba su yi kama da junansu ba. Su hancinsu daban, kunninsu daban, goshinsu daban. To su da kace su yi kama da Annabi, da dukkan su ma ba su yi kama da junansu ba. Yanzu ya za ka ce su yi kama da Annabi, ga su suna contradict junansu, fuskansu, tsarinsu different? Ina ce Imam, ka gane point na?
Kwarai da gaske.
Allah akbar. Domin yau in ka ce kaman wani ya kama da wani, sai ka je ka kawo su guda biyar, ka ce duka su yi kama da wani, farko ya kamata duba su ne su yi kama da junansu. Wurin kawai kana gan kama a la. Domin yanzu nan Sheikh Dahiru Bauchi ka aje shi, ka duba fuskan shi, ka gan shi ga yanda siffan shi yake daban ne da Sheikh Ibrahim Niass in ka aje hutun shi nan.
Babu shakka.
Sun contradict kansu kenan. Hakan ka je ka doko Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, in ka zo ka aje shi kuma daban ne. To yanzu dukkansu ba su kama ba, ya za ka ce su kama da Annabi yanzu? Nan magana yake contradiction. Shi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi unique ne, unique ne. Yanda yake siffan shi yake, babu wanda ke da irin wannan siffan nan. Allah ya yi shi very unique. Waɗanda suka yi kama da shi, sai dai mu je wanda yake kamar 'ya'yan shi da jikokin shi. Shin da sun yi zamani ana gan siffan na ce kaman kaza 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 ne. Amma yau aka muna maluma kaman 10, Sheikh Haji Umar, in aka aje hoton ka ciki da mun duba kai kuma kai da Sheikh Ibrahim Niass ba ku kama ba, amma shi wani ce dukkan ku kama da Rasulullah, mun yadda. Kaga mun ce contradiction ne. Imam, mun ce contradiction ne. In aka gama, na san lokacin sallah ya kusa wurin kun gama, zan sake kiranka ya so mu ci gaba da firar mu, Imam, insha Allah. A Sheikh Imam Aji Umar Ibrahim, wato hafizakallah, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
A ni ke godiya kwarai kwarai, domin irin yadda na samu labarin jama'an da suke damuwa kan abin da ya auku. Wallahi jama'a suna kishin musulunci.
Allah akbar. Allah akbar.
Amma abin da ke damuna yanzu ne, wai limanci. Na ce ba limanci ba ne, neman ci ne. Muna da limanci, sai muna da neman ci. In ba haka ba, me zai sa dole sai ka bani sallah?
Muka dawo nan zuwa wato mintuna bayan kun gama sallah, mun shiga wannan wuri na, domin akwai abin da yake ya faru ranar Idi da sauransu da ya kamata mu yi magana kan mu fahimce a gasken zancen nan, insha Allah, Imam.
Allah taimake ka.
Eh, za mu sake kiran ka. Mun gode ƙwarai. Salamu alaikum, Imam Haji Umar Ibrahim.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da wannan kishin da kuke yi, Allah ya saka.
Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Kun ji muryan a Sheikh Imam Haji Umar Ibrahim, shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a, ƙasar Ghana baki ɗai, muke tattaunawa da shi right here on Kibla FM. Mun dawo mu zo mu kawo muku wato sauran tattaunawan. Until wannan lokaci, website mu shine kiblafm.com. Suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.